Malamai ke cewa an kaga kwakwalwar ɗan adam ta fara gaya mai yayi sha'awar namiji, yana namiji, mace ta yi sha'awar mace, kwakwalwar ta jirkice daga fitra salima, lafiyayyen hankali ɗin, kwakwalwar ta jirkice daga wannan. Daga mutum ya fara sha'awar namiji, to yanzu ƙwaƙwalwa lafiyayya da Allah ya mai, to tashin ta jirkice. Mace ta fara jin tana sha'awar mace, ƙwaƙwalwa lafiyayya da Allah ya gina ɗan adam a kai ta jirkice. Yanzu akwai buƙatan ta dawo, akwai buƙatan ta samu nasihohi, ta samu counseling don ta dawo ta farkin daidai, saboda kwakwalwar ta jirkice. Ko ka gane? Amma shi yasa a cikin 'yan iska, ɗan iskan da ya fi ɗan iska zama mai hankali shine wanda ya nemi mace, ba wanda ya nemi namiji ba. Duka 'yan iska ne ai. Amma yanzu ko kwarto aka kama, aka ce a ɗaki ɗaya ne, wannan mace yake nema, wannan namiji yake nema, za ku na ganin case ɗin wa ya fi muni? Ba hankali a cikin abin ba. Amma wani sai a ce eh, dama akwai wani abu na maganaɗisu da zai ja shi, ko wani abu na maganaɗisu da zai ja shi. Namiji ne fa yana iya kallon mace yana tafiya ya faɗa kwalbati bai sani ba.